الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a duniyar musulunci cikin irin wannan tsari. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya, kuma ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ya ji kan malam. Allah kai rahama kabarinsa. Allah ji kan dukkan magabata nesa da kusa da suka yi wa musulunci aiki. Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagororinmu da suke mana jagoranci bisa jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama, Allah taimaki malam. Allah ya yi masa kariya. Masu taimaka masa, malamai gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari, masu taimakawa da dukkan nau'i na taimako da addu'o'i. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi na duniya da na lahira. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau cikin ikon Allah muna 7 ga watan Jimadal Ukhra 1445 bayan hijira, daidai da 20 daidai ga watan 12 2023, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan babi, babin da yake magana akan marar lafiya da mace mai ciki da wanda yake fagen fama. Ga tambayoyi guda biyu ko uku game liman arada an yazzakara aw arada shukura. Ga wani can arada an yazzakara. Na'am, kai din dai. Tambayar ta ce, wanne matsayi ne, bal da wanne hujja za ko da wacce hujja za mu dogara mu ɗauka cewa ƙarancin haihuwar ɗa wata 6 ne? Kenan bayani ake so.
Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani cikin Alƙur'ani. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Wannan an nuna رضاعة ta ɗauki حولين كاملين, wata 6. Sannan wata aya kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa وحمله وفصاله 30 شهرا. Idan aka haɗa da ɗaukan ciki da shayarwa har yayewa wata 30. Idan aka cire 24 saura shida, to lura da kenan wannan shidan su ne mafi karanci kenan na wannan lokaci.
Barakallahu fika.
Na'am, yau.
Wa fikum jami'an.
To da.
Yana da kyau munakasha irin wannan. Shi yasa Imam Malik rahimahullahu ta'ala, kun san akwai aqwal da yawa na malamai akan wannan matsala ta cewa ciki in ya kai wata 6 aka haife shi shine karanci ko ba haka ba ne. Malamai sun tattauna.
Amma Imam Malik da shi da sahabbai jumhur suka tsaya akan wannan wuri, suka haɗa waccan aya da waccan, suka fidda sakamakon. Jama'a, mun gane? Tambaya ta biyu ta gabana haka. Na'am, akwai wanda ya daga hannu? Na'am, akwai? Akwai ko? Tambayar ta ce, wanne irin ciwo ne ake haɗa mutum da mace mai ciki, kuma cikin na wata nawa?
Ciwon
Wanne irin ciwo ne ake haɗa mutum namiji da mace mai ciki, kuma cikin na wata nawa? Ka ji ni?
Eh.
Ba ni amsa.
Ciwon da ake tsammanin an san cewa mafi aksari idan aka same shi yana iya kashe mutum. Sannan ita kuma mai cikin idan ya yi nauyi, thaqalat aka ce.
Me nauyi?
A gaskiya na manta wata nawa ne.
Na'am?
Wata 6.
Ah, tambaya kake yi? Ai ni na tambaye ka yanzu kam.
It was
Eh to, ta kama hanya. Idan mace cikinta ya kai wata 6, hukuncinta ɗaya daga wata 6 zuwa ina? Eh? Har ta haihu. Ta zama hukuncinta marar lafiya, rai kwakwai mutu kwakwai. Ba za su iya yin abin da ya wuce sulusi ba a dukiyoyinsu. Ya zauna? Tambaya ta uku, wa zai amsa? Na'am. Tambayar ta ce, idan mutum ko a wanda lokaci ne mutum ake ba shi hukunci na cewa yana cikin tsautsayin mutuwa, saboda haka ba zai yi kyauta da abin da ya wuce sulusi ba ko wasiya?
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
A lokacin da rashin lafiyansa ya zama wato mardul makhuf, rashin lafiyan da ake jin tsoron tashinsa. Wannan ba zai yi wasiya ba, ba zai kuma ya wuce sulusi, sai dai in iya sulusi ne.
To, sai wa, sai me kuma?
Akwai kuma ita mai cikin can da aka faɗa, wadda cikinta ya kai wata 6. Sannan akwai wanda ya je yaƙi, shi ma ba za a yadda ya yi wasiya da ya ƙetare sulusi.
Da ya je yaƙi shikenan?
A in ya je ya shiga sahun yaƙi.
Aha.
Yawa.
Ya shiga sahun yaƙi, ana bugi in buga.
Ƙwarai.
Waɗannan uku hukuncinsu ɗaya.
Insha Allah.
Jama'a, mun gane? Ko mun tuna zan ce abin da muka riga muka yi ne. Na'am. Jayyid, barakallahu fikum. Qala Yahya: wa sami'tu Malikan yaqulu fil marid. Imam Yahya ibn Yahya al-Laythi ya ce yaji Imam Malik rahimahullahu ta'ala yana cewa fil marid, a cikin al'amarin marar lafiya. Mun ga wurin? Almardul makhuf ake magana, alladhi yusi, wanda yana nufin yayi wasiya, marduhu al-makhuf, fa yasta'dhin warathatahu fi wasiyatihi, sai ya nemi izinin magadansa ya ce zai yi wasiya, wa huwa maridun, alhalin yana cikin rashin lafiya, laisa lahu min malihi illa thuluthihi, ba zai yi wasiya da abin da ya wuce sulusi ba. Kun gane jama'a? Wannan wasiya normal, ba ga ɗansa ba, ba ga magajinsa ba, yadda aka saba wasiya shari'iyya karɓaɓɓiya. Ya zauna? A'a, to ai kuka faɗa.
To amma nace to Allah ya bani ladan wanda na karanta. Qala Malikun ko? Qala Yahya ibn Yahya al-Laythi: sami'tu Malikan yaqul: as-sunnatu thabitatu indana, sunna tabbatacciya mun yi gun. A ni kawai da na karanta sai na ji na yi. Kai dai ba gane ba kawai. Tabbatacciyar sunna a wurinmu, allati la ikhtilafa fiha, wacce babu saɓani a cikinta, annahu la yajuzu wasi ko la tajuzu wasiyatun liwarithin. Mun yi mana muka dogonta bayani ma. Wasiya ba ta halatta ga magada, ko ba haka muka ce ba? Sai ce me? Illa an, aha, muka ga a nan kai ma ka tuna mun yi, muka yi ta bayani, muka yi ta bayani, sai dai in magada sun halatta yin wasiya. Sai saboda sulusi suka taru suka ce babansu ya yi wasiya a ba da miliyan 10 mawa ne ko a gina kaza na miliyan 10. Da ya mutu sai aka duba aka ga miliyan 20 kawai ya bari. Kaga 10 ai rabi ce. To sai a ce to ku magada, babanku ya yi wasiya da rabin abin da za ku gada. Yaya? Idan dukkansu mahankalta ne suka amince, yayi. Kalmar idan dukkansu mahankalta ne tana nan fa. Kar ku ce akwai yaro ƙarami, manyan su daddanne su ce sun yadda, to ai gadon ku ɗaya da ƙaramin yaro. Ko ka fi shi gado ne? Ƙani da wa? Komai girmanka, komai farin gemunka, in kana da ƙani gadon ku iri ɗaya ne. Saboda haka ba za ka danne shi ba. Amma dukkansu mahankalta suka yadda, to yayi. Muna ji jama'a? To, wa annahu in ajaza lahu ba'dhum wa aba ba'dun. Amma idan sashe suka halatta, sashe suka ƙi, har na kawo misalin mutum biyar. Na ce mutum ya mutu ya bar mutum biyar, kuma ya yi wasiya da abin da ya wuce sulusi. Sai mutum biyu suka ce sun yadda, mutum biyu suka ce sun ƙi. To shikenan sai a raba gado. Kuna ji jama'a? Ya za a yi in an raba gado? Wanda ya yadda a ɗauki wasiya sai a ce kawo wasiya. Wanda bai yadda ba a ba shi gadonsa cikakke. Ya zauna? Ajaza lahu haqqu man ajaza minhum. Wanda aka yi wa wasiyar ya halatta gare shi ya karɓi wasiyarsa daga wurin wanda ya halatta ya yadda. Wa man aba akhadha haqqahu min zalika. Wanda kuma ya ce shi bai yadda ba, a ba shi gadonsa daidai. Ina ji jama'a? Aha. Amma kuna ganin wato wannan fa ƙa'in da suke da iko fiye da sulusun ne kawai. Ha? Yawwa. قال يحيى: وسمعت مالكا يقول في المريض الذي يوصي فيستأذن ورثته في وصيته وهو مريض. Mutumin da ya ce, Imam Malik ya ce, rahimahullah, mara lafiyar da ciwo rai kwakwai mutu kwakwai, ya yi wasiya, ya nemi izinin magadansa, ya ce zai yi wasiya wa huwa maridun, yana cikin rashin lafiya, laisa lahu min malihi illa thuluthuhu, ba shi da ikon yayi wasiya fiye da rabi, kamar waɗancan mutane marasa lafiya da mai ciki da mai fama da yaƙi. Illa thuluthuhu, sai dai sulusunsa. Fa ya'zanuna lahu an yusiya li ba'd warathatihi bi akthar min thuluthihi. Matuƙar Ya nemi izini su yi wasiya da abin da yake fiye da sulusi, fa innahu laysa lahum an yarji'u fi zalika. Idan suka yadda duka, to ba za su koma su ce sun fasa ba bayan ya mutu. Idan suka yadda, ba za su koma bayan ya mutu su ce ba su yadda ba in ana yin haka. Walau jaza zalika lahum, da haka ya halatta gare su, sana'a kullu warithin zalika. Ko na magaji ko an yi wasiya ko sulhu haka, mutumin ya mutu, tunda ba ya ce to ni ban yadda ba. Fa idza halaka al-musi akhadhu zalika li anfusihim. Idan wanda wato sai su ki, in aka bar ƙofa sai a ki. Wa akhadha al-musi ko musi, na'am, idza halaka al-musi, idan wanda ya wasiyar ya mutu, akhadhu zalika li anfusihim, sai su kama hujja akan wannan, su riƙe wannan wasiyar, su ce ba za su bayar ba. Wa mana'uhu, sana tabbatar da wasiyar kenan. Muna ji? To sai ce me? Wa mana'uhu wasiyata fi thuluthihi, har ma sulusin da aka ce a ba da wasiya za su iya su ce sun ki. Wa ma uzina lahu fihi ko bihi fi malihi, ai sulusi ka an masa izini. To in aka sake ƙofa, to mutane wasiyar ma ba za ta yi amfani ba kenan. Qala malikun fa amma an yasta'dina warasatahu, mutum ya nemi izinin magadansa fi wasiyatin yusi biha liwarithin. Yanzu wasiya ce ga warithu, la wasiyata liwarithin. Yanzu wasiya ga mai gado fi sihhatihi, kuma yana cikin lafiya kalau, ba mara lafiya ba ne. Ina ne? Fa ya'zanuna lahu, su masa izini. Fa inna zalika la yalzamuhum, wannan baya lizimtar su. Saboda me aka ce bai lizimtar su? Fa inna zalika al-izn la yalzamuhu li'annahum asqatu haqqahum qabla wujubihi. Wanda duk ya sarayar da haƙƙi kafin haƙƙi ya tabbata, to ba za a bashi haƙƙin ba. Na'am, la yalzamuhum. Wa liwarasatihi an yaruddu zalika in sha'u. Suna in sun ga dama, ba daidai da wancan ba, wancan fi maradihi, wannan fi sihhatihi, bambanci kenan. Wa zalika anna ar-rajula idza kana sahihan ahaqqu bi jami'i malihi, domin mutum in ya kasance mai lafiya yana da iko da dukkan dukiyarsa. Yasna'u fihi ma sha'a, zai aikata abin da ya ga dama da dukiyarsa. In sha'a an yakhruja min jami'ihi kharaja. Sai ya ce dukiyar nan komai yawanta na barta ko ga wane ko ga su wane, yayi. An samu sahabbai, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yayi, ko ba haka ba ne? Aha. Fa yatasaddaqu bihi aw yutihi man sha'a. In ya ga dama ya sadaka da dukiyar gaba ɗaya, in ya ga dama ya yi kyauta da ita gaba ɗaya. Kun ga Sa'ad ibn Abi Waqqas, an ce sulusi, an iyakance masa. Kuna ji? Shin wannan iyakancewa kenan gaba ɗaya mutum ba dama ya yi? Eh, in ba shi da lafiya dole ya tsaya a nan. Amma in yana da lafiya, to za a iya karɓar dukiyarsa gaba ɗaya. Muna ji, muna gani, muna saurare. Na'am. Ina ne? Yawa, insha an yakhruja min jami'in fa yatasaddaqu bihi aw yutihi man Sha'a. Wa inna ma yakunu isti'zanuhu warasatahu ja'izan ala alwaratha. Ya nemi izinin magadansa halal ne, ba hana shi yin hakan ba. Idza azinu lahu, in suka bashi dama, izini, hina yuhjabu anhu maluhu, yuhjabu anhu malu almahjubu anil mali da safihu da waɗannan mutane da muka ambata guda uku, kuna ji? Da waye kuma? Da yara ƙanana, ha? Yaro ƙarami shi mahjubun, wanda ba za a ba su dama su yi tasarrufi da dukiyoyinsu ba. Kuna ji? Wala yajuzu lahu illa fi thuluthihi, ba abin da yake halatta a gare shi sai dai ɗaya bisa uku. Wahina hum ahaqqu bi thuluthai malihi minhu, a wannan lokaci ai magada suna da haƙƙin sulusani. To idan ya sadakar da ko ya kyautar da fiye da sulusi, to ya shiga sulusai ɗinsu. Ya zauna. Fadhalika hina yajuzu alaihim amruhum, a nan a lokacin da al'amarinsu ya halatta na wasiya, wa ma azinu lahu bihi, da kuma abin da suka yi masa izini da shi, matuƙar bai wuce haddi shari'a ba. Ya gama da wannan qadiyya. Fa in sa'ala ba'ada, ba'ada ne anaku ko ba'adu? Na'am, ba'adu, duk ba'adu ko? Wa in sa'ala ba'adu warasatihi, idan wasu daga cikin sashen magadansa suka yi roƙo an ya haba lahu mirathahu, ya ba shi gadonsa. Misali, kana ji? Da bari mu ce da Malam Dauda, da Malam Alkali, da Malam Hassan, da Malam Usman, babansu ya rasu. Wanda bai nasa bai rasu ba, Allah ya sa ya cika da imani. Kuna ji? Sai wasu suka ce ya kamata a roƙi ne ya ba wa baba izinin gadonsa in baba ya mutu, a baiwa baban, a baiwa baba gadon wane in baban ya mutu. Muna ji? Muna tare? Hina tahduruhul wafatu, a lokacin da alamun mutuwa, tahduruhul wafatu ba mutuwar ta zo ba, alamun ta ne suka zo, mutuwa ta zo ba magana, alamun mutuwa suka zo lokacin, fa ya fa'al, sai ya aikata haka. Muna ji? Za ka ji baban za a baiwa, shi zai bai wanda yake so. Za ka gane yanzu insha Allah. Fa ya fa'alu thumma yaqdi bihi al-haliku, thumma la yaqdi bihi al-haliku. Shi shay'an, shi uban da aka bashi, an bashi dukiyar gadon wane, amma bai kira wanan ya faɗa masa ba, bai bashi ba. Gadon ka kace yana babanka ya karɓa, ka biyo babanka ce in baba in ka mutu gado na baka, ka biyo wanda kake so. Eh, wanda zai mutu ne yake ya karɓi kuɗin, ya karɓi gadon. Bari in sake faɗa. A kashe ka tukun, watakila za ka gane. Ka gane ko? Kai ne ba ka da lafiya. Allah ya ba mu lafiya duka. Kana ji ko? Sai wani ya tambaye ka gadon wane zai baka, zai baka gadon wane, wanan ya yadda in ka mutu gadonsa babu, shi zai baiwa wani kyautar gadon naka. Gadon da za ka bari Ba akwai 'ya'yanka biyar ba? To 'ya'yanka biyar ɗin nan, ɗaya ya ba da gadonsa ya baka ka biya wanda kake so tun kafin ka mutu. To da ya baka gadonsa bai mutum ba, aka tantance dukiya aka samu guda kaza ce bayan ya mutu kenan ko? To dama gadon wane ya ce ya baiwa baba, ya bai wanda yake so. To baba ya mutu. To tun da ya mutu yanzu ya baiwa wanda aka ce a baiwan ko bai bashi ba? Ka gane yanzu? Kana kan hanya? To yanzu aka ce bai hukunta ba, bai bayar ba. Muna ji jama'a? To tun da bai bayar ba, ya ce maka wala la thumma la yaqdi fihi al-haliku shay'an. Bai hukunta komai ba, gashi an bayi dukiya ta wani amma bai bayar ba. Fa innahu raddun ala man wahabahu. To a dawo da dukiyar zuwa ga wanda ya bashi. Yanzu zai ci gadonsa. Da ya burga ya bai wani kuma za ku gani a gaba. Allah sa to wannan karatu malam umma malaman fiqh.
Ba ce tun da bai ba kowa ba a sake raba shi ba, sai a mayarwa.
A eh, dama nasa ne. Dama yanzu za a raba gado kenan, gadon sa daidai da na kowa. Ya zauna alarma. Illa an yaqula lahul mayyitu, sai dai idan mamacin shi uba kenan, fulanun wane ne zaka bani in bashi. Can din ba ni kawai zan bi wanda na ga dama, nan kuma wane ya ayyana, bambanci ya ayyana. Li ba'd warasatihi da'ifun. Kuna yana da yaya guda biyar, ɗaya mace ce, huɗu maza. Sai ce wane ka ba da gadon kamana gare ni in bai wannan baiwar Allah, ga ta nan mai rauni, ba ta da kaza, ba ta da kaza, ga 'ya'ya, ga kaza. Ya ambaci wanda zai baiwa. Kun gane ko? Wa qad ajabtu ahbabtu an yahaba lahu mirasaka, an tahaba lahu mirasaka. Tunda da'ifa ce wannan baiwar Allah, ina so ka ba ta gadonka. Muna tafe? Fa bahu iyahu, sai ya bashi, ya ce na baka gado na, ka bata. Ya ambace ta. Fa inna zalika jaizun, hakan halal ne, idza sammahu almayyit, tunda mamacin da ya mutu yanzu lokacin da yake da rai ai ya ce wani da'ifi ko wance da'ifa, wancan bai ambaci kowa ba, shine za a dawowa da wanda ya kyauta kayansa. Wadihun?
Amma wani an ce ai la tajibul hibatu illa bil hiyaza, kuma shi ya riga da an ce ya ba wa uban. To yanzu ba zai dawo kenan na gado ba?
A ai an ayyana wanda za a baiwa.
A wanda ba a ayyana ba wancan.
A to ai wancan za a mai masa kayansa ne.
Tunda shi uba bai ayyana kowa
ba. A bayyana kowa ba, wa za a baiwa? A dawo masa da kayansa. Na farkon kenan. Yawwa. Ya warware malam? To. Qala wa in wahaba lahu mirathahu, idan ya bashi gadon, thumma anfaqa al-haliku ba'dahu, ya ce na baka gado na, sai ya baiwa na sashi, wa baqiya me ba'dun, sashe ya saura, rudda ala alladhi wahaba, wa huwa raddun ko ila alladhi wahaba. Na wani goya gogoge ne. Idan ya sarrafa rabi, rabi na nan, a dawo da rabin ga wanda ya yi kyauta. Ya zauna? Yarji'u ilaihi ma baqiya ba'da wafati alladhi u'tiyahu, ya koma ya karɓi kayansa bayan mutuwar wanda aka bewa ya bayar, uba kenan, bayan mutuwar alladhi u'tiyahu, wanda aka bashi.
Shine uba. Yayi. Qala wa sami'tu Malikan yaqulu fi man awsa bi wasiyatin, ga wanda yayi wasiya, fa zakar annahu qad kana a'ta ba'd warathatihi shay'an. Ai wasiya ya ce shi fa sashen magadansa ya ba su wani abu, lam yaqbidhu fa abal warathatu, ya ba su wani abu amma sashen bai karɓa ba. Lam yaqbidhu ba'd, ba'd dama mufradi ne in ya zo lamiri. Fa abal warathatu an yujizu zalika, sauran magadan su ba su yadda ba. Sai ce mai inna zalika yarji'u ila alwarathati mirathan ala kitabillahi. To wannan ya dawo gaba ɗaya a gada yadda Allah ya faɗa Qur'ani, mirathan ala kitabillahi. Ya zauna kuwa? Li'anna almayyita, domin shi mamaci, lam yurid an yaqa shay'un min zalika fi thuluthihi, ai bai yi niyyar ya keɓe wani abu a cikin sulusinsa ba, da wannan ne za a yadda. Wala ya hasu ahlul wasaya, kuma mutanen wasiya ba za a yi tahasa da su ba, a yanyana ba za a yanyana da su ba. Fi thuluthihi bi shay'in min zalika, a wannan sulusin ba za a yanyana komai da su ba. To wannan babi yana buƙatar me? Nazari. Ma ja'a fil mu'annithi min ar-rijali wa man ahaqqu bil waladi. Wannan babi shi kuma mata maza. Al-mu'annas mace, amma min ar-rijali wanda yake da yanayi irin na mata, an ambace shi a babin gado, wanda yake da halittar maza ke da ta mata. Idan aka tabbatar da abin da ya fi rinjaye, don za a zo har maganar ta ina yake fitsari, ta farji ko ta zakari, shin yana da mama irin na mata? In an tabbatar da ɓangaren da ya fi rinjaye, to a gado ba matsala, wannan ɓangaren shi za a baiwa. Muna ji? Amma idan aka zo aka ce yakan yi ta zakari, yakan yi ta farji, ko kuma ya shi ne magana, ko kuma duka biyu take, yana da mama yana da gemu. Kuna ji ko ba ku ji jama'a? Allah mai halitta. Wani ya ce ya za a yi haka? Ah, shari'a ce. To wannan shine khunfa mushkil, shine khunfa mushkil, wanda aka tabbatar da ɗaya ɓangare ya fi rinjaye, to ba mushkil ba ne shi. Mushkil mai matsala wanda aka rasa wanda ya fi rinjaye. To shin mai halitta biyu ɗin nan ya iya shiga cikin mata? Abin da ya kawo wannan hadisi kenan. Ko ba zai iya ba, maganan gado ba ne, a gado bai kawo wannan ba, amma ya iya shiga cikin mata tunda yana da mama, yana da farji. Muna ji? To a Madina, Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, akwai irinsu da yawa. Yadkhuluna ala nisa'i fala yuhjabuna, suna shiga kan mata ba a musu shamaki. Sai wani mutum ya shiga kan Ummu Salama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya same ta. Shine hadisin da za mu karanta din. Kuna ji jama'a? Haddathani Malik an Hisham bin Urwa an abi anna mukhannifan kana inda Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yana gun Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala li Abdullah ibn Abi Umayya, Abdullah ibn Abi Umayya Ɗan uwan Ummu Salman ne, saboda haka ɗan uwanta ne li'abin. Kaga idan ya je ɗakinta, ɗan uwanta ne li'abi. To shi mukhannithu sai ya je same su. Kuna ji? Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasma'u. Su nawa kenan? Manzo Allah yana ji ko baya kusa da gunda yana ji? Ga ita Ummu Salama, ga mukhannithu. Sai ya ce, ya Abdullah, ya kai Abdullahi bin Abi Umayya, dan uwan Ummu Salama, in fataha Allahu alaikum at-Ta'ifa gadan, bayan an ce ba da fatahu Makka ne, ya ce gobe in Allah ya sa ya ba ku budin Ta'if, fa ana adulluka ala ibnati Ghailan, ina nuna maka, ina shiryar da kai akwai wata mata ibnatu Ghailan, sunanta ibnatu Ghailan. An ce wannan mata ɗin a mijinta wato Ibnu Malik al-Thaqafi aslama ba'da fatahi Ta'if, ya musulunta bayan an buɗe Ta'if ɗin, ala ashari niswatin, matansa 10. Fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yakhtara arba'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dama mutum ya musulunta matansa fiye da huɗu, to ya zaɓi huɗu waɗanda a shari'a suka halatta a gare shi. Wataƙila ya auri ƙanuwarsa a jahiliyar, wataƙila ya auri kaza ɗinsa muharramarsa, to ya rabu da waɗannan ya riƙi guda huɗu aƙalla gwargwadon buƙata. Muna ji? Wasu muha Badiya, an ce matar sunanta Badiya. To wannan mukhannithu sai ta fa innaha tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi thamanin. Wannan kinaya ce, za ku tare da dogon bayani a kai. Ita matan nan ya san sirrinta duka, saboda shi mukhannithu ne, ta iya tubewa ya shiga cikinsu, sai yana siffanta ta. Jikinta in ta fuskanto tana da alamu guda huɗu ta gaba. Alamu guda huɗu ta gaba. Wa tudbir bi thamanin, idan ta ba da baya kuma alamu guda takwas. Duk waɗannan alamu ba na ɓoye ne, amma shi da yake mukhannithu ne ya gani. To Larabawa suna fifita irin waɗannan matan. Yana masa albishir ne in an buɗe Ɗa'if. Yana masa albishir in an buɗe Ɗa'if, to ga irin matar da zai samu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yadkhulna ha'ula'i alaikum. Shine hukunci. La yadkhulanna ha'ula'i alaikum. Alaikum jam'u na rijal ne. Me yasa da mata ake kuma nan? Me yasa? Jam'un niswa litta'zim. Ana iya sanya shi ga mata don girmama su. Saboda haka la yadkhulanna ha'ula'i alaikum, alaikunna ne ma'ana. Shine mahallin shahidin. Kar mutum mai irin wannan ya riƙa shiga cikin mata, tunda yana da halittar maza, yana da halittar mata. Idan ya shiga cikin mata zai ɓace a cikin mata, kuma ya zo yana sifanta jikin mata a waje, to kar ya sake shiga cikin mata. Ya zauna? Wannan shine hadisi guda, kuma dalilin wannan hukunci aka kawo shi. Hadisi na biyu, حدثني مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمعت أنه قال: سمعت القاسم بن محمد يقول: كانت عند عمر بن الخطاب امرأة من الأنصار. Umar ibn Khattab yana da mata daga cikin mutanen Madina. Fa waladat lahu Asim Ibn Umar. Ta haifa masa ɗa sunansa Asim Ibn Umar. Kuna ji? Ta haifa masa wannan ɗa. Thumma innahu faraqaha. Ya rabu da ita, ma'ana ya sake ta. Kuna ji? Da ya sake ta, faja'a Umar Quba. Quba. Umar ya je Quba, Quba dai ta Madinan nan. Fawajada ibnahu Asiman yal'abu bi fi ko bi fina'il masjidi. Sai ya samu ɗansa Asim ɗin nan yana wasa a farfajiyar masallacin Quba. Fa akhadha bi'adudihi, sai ya riki damtsansa, damtsan yaron. Fa wada'ahu bayna yadayhi ala dabba, sai ya sanya shi a gabansa akan dabbar da yake kai. Ya ɗauke ɗansa kenan, ya ɗauke ɗansa. Fa adrakathu jaddatul ghulami, sai kakar yaron ta riske shi. Fanaza'athu iyahu, ta yi jayayya da shi akan wannan ɗa. Hatta ataya Ababakar ne Siddiq radiyallahu anhu, فقال عمر ابني، فقال عمر ابني، وقالت المرأة ابني. Umar ya ce, Umar radiyallahu anhu ya ce ɗana ne, matar ce ɗana ne. فقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: خل بينها وبينه، خل بينها وبينه, ka bar ta tsakaninka da ita, ka bar mata shi, ka bar mata shi. Kuna ji? Qala fama raja'ahu Umar. Mai ba da labari ya ce Umar radiyallahu anhu bai sake tankawa ba, ya yadda da hukunci. Fama raja Umar kalama. Qala wa sami'tu Malikan yaqul. Mai ba da labari ya ce sai na ji Imam Malik rahimahullahu ta'ala akan wannan hukunci yana cewa: hadha al-amru alladhi akhudhu bihi fi dhalik. A cikin hukunce hukunce da wannan nake amfani da shi. An ce ɗan shekara 4 ne ko 8. To ma'anar wannan, ɗan shekara 4 ko 8 da tsakani ka har ya zama baligi mukallafi, haƙƙin uwa ne ta rene shi in kun rabu da ita, kai uba. Kaga a nan dalilin da malamai suka bayar na kasancewarsa a gun kakarsa, uwar ta yi aure. Na ce idan uwa ta yi aure, sai reno ya koma gun uwarta har sai an rasa dangin ta mata kafin ya dawo gun dangin uba. Wannan kuma shine hukunci wanda Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ɗauka yake aiki da shi, kuma shi muke aiki da shi. Saboda haka idan kun rabu da mace, tsakaninku akwai ɗa ƙarami, in dai bai zama mukallafi ba, ko ɗiya mace a yi aurenta ba, ba a yi aurenta ba tana nan, to haƙƙin uwan ne a ba ta ɗan ko a ba ta ‘yar. Sai dai idan akwai tsoro na lalacewar tarbiyya a can a gidansu ita uwar, to a duba in ka kawo hujja cewa wannan in ta tafi gida shi gidansu ba mai musu tarbiyya ta shari'a saboda kaza da kaza da kaza, alƙalin musulunci zai bincike. In ya tabbatar da haka, to zai karɓa ya baka, kai kuma sai an san wa za ka baiwa, kana da wanda zai riƙe su. Muna fata ana ganewa. To wannan shine dalilin zuwan wannan babi gaba ɗaya, hadisin na guda biyu, wancan na mukhannithu da kuma wannan. Idan fa uwa ta karɓi ɗan ko an ba ta ɗan, fa kai ne mai ɗawainiyar fa, ba ita ba ce. Duk da cewa ɗan yana gunta, Ka kai kuɗin sabulu da kuɗin makaranta da kuɗin wanki da kuɗin wanka da tufafi da magani, duk kai ne mai yi, amma haƙƙin a riƙe lura da yaro iya gun uwar. Don me shari'a ta bai da wannan? Saboda dangin uwa sun fi tausayin ɗa. Kai ma ka yarda da wannan. Saboda haka sai danginta sun ƙare, ko kuma in ta yi aure haƙƙinta zai faɗi. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Akwai wanda bai gane ba? Alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ina ga akwai tambaya ko guda ɗaya a rubuce tukunna.
Allah ya saka da alkhairi, malam. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Karamakallah, mai wannan tambaya na cewa da fatan Allah ya ƙara wa Sheikh lafiya da imani da ilimi mai albarka. Yace tambayarsa ita ce yana da wata ‘yar uwa ko adda wacce ta yi aure, kuma shine waliyinta.
Na'am.
Bayan an yi aure, in miji ya zo tarawa da ita, sai alƙalaminsa ya kwanta. Sai ya tambaye ta yaya haka, sai ta ce daman tana da aljanu tun kafin a yi auren, amma bata gaya masa ba. To a yanzu dai sun kai kimanin wata 5 a haka, kuma a halin yanzu haƙurinsa ya gaza. Don haka malam suke neman wato mafita game da wannan matsala. Fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin. To, na farko dai abin da yake zahiri shi za mu yi hukunci ko shi za mu faɗa, amma cewa tana da makarai, wannan sai masu dubawa sun tabbatar. Amma mun sani akwai wanda ake ci al-mu'tarid. Al-mu'tarid mun karanta a nan da ku, wanda suna tare da mace zai kasa saduwa da ita. Wannan shari'a in an tabbatar da wannan, za a ba shi dama ta shekara guda ya nemi magani. Maganan wai tana da makare fa ni ban sani ba. Yawa, yadda shari'a ta ce, watakila da yana da wata matar ne, ko kuma yanzu ma ba ita kaɗai ba ce, a wurinta ne abin yake faruwa haka, sai a ba shi dama ya nemi magani shekara guda. Dalilin shekara inda ya ɗa ne, bawa kuma rabin shekara. Dalilin shekara shine fusulun sana arba'a, yankunan shekara kashi huɗu ne: akwai saifu, akwai shita'u, akwai kharifu, akwai rabi'a. Wataƙila in a lokaci iri kaza ne matsalar take samunsa, to in ya wuce za a samu solution. Shine dalilin shekara. Wasu malamai sun yi ta maganganu, amma dai wannan shine kaulin da Imam Dasuki ya ɗauka, sharh Mukhtasar Khalil, wanda mun karanta sharhin a nan mun yi bayani. To idan an nemi magani, alhamdulillah, a cikin shekara guda sai ya warke, shikenan. Idan bai warke ba, to tana da zaɓi. Kuna ji? Ko ta zauna da shi ko kuma ta nemi rabuwa, matar kenan. Sannan idan shi ya ce ya warke a cikin shekara, za a yadda, amma da rantsuwa. Ta ce bai warke ba, ya ce ya warke, sai ya rantse cewa ya warke, sai a yadda, sai a ci gaba kuma a gani. Amma in an wuce wata 12 ya ce ya warke, sai da aka wuce 12, to ba za a yadda ba. Tunda me yasa ya bari har wata 12 ya wuce sannan ya ce ya warke? A wata 12 ake so in ya warke ya ce ya warke. To da aka ce ya rantse, sai ya ƙi rantsewa, sai a dawo wurin rantsuwa gun matar, ta ce bai rantse ba, ta ce bai warke ba. Idan ta rantse bai warke ba, sai a raba su. Idan kuwa ta kasa rantsewa, baqiyat zawjatan la, za ta zauna a matsayin matarsa. Wannan ni ina ga shine abin da zan iya faɗa. In kuwa Wato aljanu ne ko makare da ta faɗa ko da aka faɗa, ni ban san su ba, ko ban san suna irin wannan aikin ba, wallahu a'lam. Wannan shine bayan.
Saka da alkhairi.
To.